Sai mala ya ce alhadisu sani wal 20, hadisi na 22. An Jabir bin Abdullahi radiyallahu an anna rajulan sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam faqal: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال نعم. رواه مسلم. Mala ya ce an karɓo daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari qala, ya ce: ara'aita idza sallaitu al-maktubat, a ya Rasulullah, me kake gani idan na yi sallolin farilla, wa sumtu Ramadan, na yi azumin watan Ramadan, wa halaltu al-halal, na kuma halatta halal, wa haramtu al-haram, na haramta haram, wa lam azid ala zalika shay'a, ban ƙara komai akan wannan ba, a adkhulul janna, zan shiga aljanna? Qala na'am, sai maza Allah ya ce eh. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi hadisin Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Jabir sanannen sahabi ne da cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mahaifinsa ya yi shahada a yaƙin Uhud. Jabir mutumin Madina ne kamar yadda muka gani, al-Ansari, yana cikin kabilar Khazraj. Ya je yaƙe-yaƙen da suka biyo bayan Uhud. Ya je Al'aqaba tare da baban shi yana ƙarami, kuma yana cikin sahabban da suka rabauta da addu'a daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Jamalu Jabir hadisi ne sananne, yana cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisi, wanda yake kan raƙumi, an yi tafiya an dawo, raƙumin yana ba shi matsala, kamar yana nema ya gaza, da an wuce shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo same shi, ce me ya faru ne? Ce ya Rasulullah, ga raƙumi na yana neman ya gaza. Manzo Allah ya karɓa abin dukan dabba ya daki wannan raƙumin, sai raƙumin ya ware. Har ya zama na Jabir yana cewa ina riƙe shi kar ya wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin manzo Allah ya ce bi'ini, sayan min da shi. To duk lokacin da manzo Allah ya ce sayan min da shi, sai ya ce ghafarallahu lak, Allah ya maka gafara, bi'inihi ghafarallahu lak. Wata riwaya sai da manzo Allah ya faɗa sau 20 da wani abu. Jabir ya ce to shikenan, amma da sharaɗin zan hau zuwa Madina, zan sayan maka da shi mai ciniki da komai, amma kuma zan karasa zuwa Madina sannan kama raƙuminka. Aka yi ciniki, manzo Allah ya siya. Bayan sun je Madina, Jabir ya ɗauko raƙumi ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce masa ga kuɗinka kuma ka je raƙumi na baka. Dama ba wai na niyyar siya ba ne dan in raba ka da shi. To hadisi ne sananne, yana da hanyoyi da ziyadat da yawa wanda mutum ya tattara zai fitar da abubuwa da yawa dangane da abin da ya shafi ciniki. To da haka ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabbai, kuma yana cikin waɗanda suka fi kowa rawaito hadisi. Yana da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da 1000. Anna rajulan, ya ce wani mutum. Wannan anna rajulan, kalmar rajulan a cikin matani ita malama hadisi ya kira al-mubham. Akwai littafai da aka rubuta don yin bayanin mubhamatul hadis. Akwai ma na Qur'ani. Za ga wani sayin Allah ce waja'a rajulun min aqsal madina. Malamai suna ƙoƙarin su ce wane ne, duk da wani daga cikin wasu daga cikin bayanan babu dalili. Su ma na hadisin akan ƙoƙari a gane waye ta hanyar wayoyi ne. To nan anna rajulan, wasu malamai suka ce shine An-Nu'man ibn Qawqal. An-Nu'man ibn Qawqal da qafun guda biyu da lamun. To wannan ya zo a riwaya a cikin riwayar Muslim, Imam Muslim akwai ya zo a cikin riwayar Muslim cewa wannan mutumin shine An-Nu'man ibn Qawqal. Domin yadda ya zo a cikin riwayar Muslim daga A'mash, daga Abi Salih da Abi Sufyan an Jabir qala qala An-Nu'man ibn Qawqal ya Rasulullah أرأيت إذا صليت المكتوبة وحرمت الحرام وأحللت الحلال ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم نعم. Da haka rajulan ana nufin wancan mutum. Yace ya Rasulullah, ara'aita idza sallaitu al-maktubat, me zaka ce ya Rasulullah idan na yi sallah salloli biyar, su ne al-maktubat waɗanda aka wajabta, wa sumtu Ramadan, ne azumin watan Ramadan.
Ya halatta ka ce Ramadan, ya halatta ka ce shahru Ramadan. Akwai malaman da suke cewa ba a cewa Ramadan shi kadai, ba za ka ce sumtu Ramadan ba, sai ka ce sumtu shahra Ramadan. To amma wannan riwaya ta nuna ya halatta ka ce Ramadan, sumtu Ramadan, kamar da ya ce wa sumtu Ramadan, na ya azumin watan Ramadan. Wa halaltul halal, na halatta halal. Ibn Salah yana cewa abin da yake nufi da na halatta halal, yana nufin na kudirce, yana nufin na san halal ne, na kudirce halal ne, kamar yadda Imam Nawawi ya fassara, ya kudirce halaccin abin, don ba zai mutum ya aikata kowane halal ba, ba da za a ce dukkan halal mutum zai iya aikatawa. Da haka sai dai ka kudirce halal ne. Wa haramtul haram, na haramta haram, ma'ana ya kudirce haram ne kuma baya aikata shi, kuma ba zai aikata ba. Shi haram bayan ka kudirce haramun ne, sannan kuma kudirce ba za ka aikata ba. Sabanin halal, shi halal in ka kudirce halal ne shikenan, ba lallai sai ka aikata ba, ba lallai a ce dole sai ka kudirce zan aikata ba. Amma haramun ka kudirce haramun ne kuma kudirce cewa ba za ka aikata ba. To sai ya ce walam azid ala zalika, ban ƙara akan haka ba, na tsaya iya nan, ban ƙara komai ba, zan shiga aljanna. Shine manzo Allah ya ce na'am. Anan Imam Ibn Rajab yana cewa abinda ake nufi da halattawa da haramtawa shine aikata halal da nisanta haram. Sai ce Allah ya gaya mana cewa aikin kafirai ne a cikin Alkur'ani, aikin kafirai ne canza halal da haramun ko canza haramun da halal. Kamar yadda Allah ya ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman liwati'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah. Kafirai suna yin abin da ake kira annasi, innaman nasi'u ziyadatun fil kufri. Akwai watannin da ba a yaƙi har a lokacin jahiliya. Idan suna son su yaƙi kuma ana cikin watan da ba a yaƙi, sai su canza watan, sai su ce ai ba watan ba ne, ce wannan watan da muke cikin Rajab ba Rajab ba ne, sai su ce muna cikin Rabiul Awwal ko Jumada Akhir. Sun canza shi dan me? Dan su yi abin da suke so a cikin watan. Sai shine Allah ya ce to wannan ziyadatun fil kufri, ƙari ne kan kafirci, bayan kafirci kuma ga ƙari akan haka. Yuzallu bihi allazina kafaru yuhillunahu aman, wata shekara su halatta wannan wata din, wa yuharrimunahu aman, wata shekara kuma su haramta. Sai Allah ya ce suna yi ne wannan fa yuhillu ma harrama Allah. To da haka ana abinda wannan aya take nuna mana aiki ne na kafirai yin wannan abu. Mu mu'minai musulmai Allah ya hana mu, ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu. Haramun ne mutum ya halatta ya haramta abinda Allah ya halatta masa, ko ya haramta ko ya halatta abinda Allah ya haramta. Abinda yake halal ne kada ka haramta shi, ko da ba za ka aikata kada ka haramta shi, matuƙar halal ne. Haka kuma kada ka halatta abinda yake na haramu. In mutum ya halatta haram ko ya haramta halal, zai iya barin musulunci kamar yadda malamai suka yi bayani, matuƙar ya san wannan abin halal ne, wannan abin kuma haramun ne. Idan mun kalli hadisin zamu ga abinda sahabin yake nufi, yayi wajibai ya bar abubuwan da aka haramta, shine wa ahlaltul halala wa haramtul haram. Yayi wajibi ya kuma haramta, ya kuma bar abin da aka haramta. Yayi sallah, yayi azumi, ya kiyaye wajibai, ya kiyaye muharramai, bai aikata ba, zai shiga aljanna? Sai manzo Allah ya ce eh. Wannan abin da ya zo a cikin wannan hadisi, wasu hadisai da dama sun nuna irin.